أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله رب العالمين ذكر 14 صفات للرحمن، وخطبتي هذه الجمعة تتناول هذه الصفات 14، وهذه الصفات مذكورة من الآية الثالثة بعد 60 إلى الآية السابعة بعد 70 من السورة الخامسة بعد 20، يعني كلها مسرودة مذكورة في كتابه الكريم المجيد العظيم الجليل. قال الله تبارك وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، الصفة الأولى. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، الصفة الثانية. هكذا إلى آخر الصفات، ونرجو أن نكون من عباد الرحمن. إن هذه الآيات ربنا ذكرها وأضاف العباد إلى نفسه، ويقول العلماء هذه تسمى إضافة التشريف. إن الله ربنا شرفنا بأن أضافنا إلى نفسه الكريمة العظيمة المجيدة. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، هونا تواضعا، لا تكبرا ولا تبخترا ولا تغطرسا ولا تأنهجا. يقول لقمان لابنه: ولا تصعر خدك للناس. إن المؤمن الحقيقي يمشي على وجه البسيطة بكل تواضع، لا تكبر ولا تغنج ولا تبختر ولا تعاظم، وإلا كيف يكون لك أن يتحقق فيك هذا الوصف؟ وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Zai musulunta ne? To madalla. Yaya sunanka?
Sadiq.
Sadiq. Sadiq? Sadiq ko Saghir?
Sadiq.
To dama kai musulmi ne ko? Dama kai musulmi ne? Ya kake amsa Sadiq to? Ya kake amsa Sadiq?
Wasu suna karanta Sadiq.
To, musulunci, dan uwa, abinda ake nufi da musulunci shine mutum ya sallama wa Allah gaba ɗaya kacokan kan duk hukunce hukunce shi. Ma'ana ya yadda, ya sallama, ya karɓa har zuci cewa ba wanda ke da cancantar abauta mai in ba Allah ba. Kalmar Allah suna ne mafi tsara da babu irin shi. Wato ma'ana Allah shine abin bautanmu. To mutum ya yadda zai bauta mai tun farkon rayuwa, lokacin da shari'a ta haushi, har ya mutu. Sannan ya yadda, sai ka goya da wannan, ya kome da cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne zuwa ga dukkanin halittar Ubangiji. Ɗaya kenan. Sannan mutum zai sallah sau biyar a rana. Daga cikin sallolin akwai wannan sallar Idi da muke, idan Idi ce Juma'a ana kiranta idin sati-sati, tunda in ka yi ta ba za ka yi azahar ba. Saboda za ka yi sallah a ranar sau biyar, biyu kenan. Sannan kuma za ka yi azumi kwanaki 30 cur, ko ka ce wata guda cur, 29 ko 30. Ai wata ne ai. Muna gab cikin watanni 2, in mun rayu za mu ga lokacin da yardan Allah, insha Allah. Sannan kuma na uku, mutum zai ba da zakkar dukiyar shi. Zakka ana ba da ma abu guda biyar ne: kuɗi, Amfanin gona, dabbobi, baramu da kadara. Wasu sun ce a cire baramu a je a haka ɗin. To abu guda huɗu ne. Na faɗi nawa? Sannan kuma na biyar, mutum zai je aikin hajji. Waɗannan, ɗan uwa, su ake kira shika-shikan musulunci guda biyar. Ka karɓe su? Ka yarda da su? E, ka ce i. Madalla. To ɗan uwa, zan gaya maka kalmar da in na faɗa ka faɗa, ka zama musulmi. Dama kai musulmin ne. Annabinmu ya ce duk ɗa da ka gani a musulunci ake haifar shi. Iyayen shi ne ke ɗauke shi daga musuluncin su kai shi jeji ko inda bai kamata ba. Baraka, yanzu nan ka dawo gida ne. Da fata Allah zai riƙe maka imaninka da namu gaba ɗaya har lokacin haɗuwa da shi. Ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To da wannan kalma ka zama musulmi. Abinda zan ja hankalinka shine ba a musulunta don neman abin duniya. Barin je musulunta, kila a ba ni kaza, a ba idan haka. Dukkaninmu nan matalauta ne zuwa ga Ubangijinmu. Shi ke ciyar da mu, shi ke hanawa. Yanda zai ba kowa zai baka kaima. Karka dogara da wani makhluki. Amma wannan bai kore taimako da agaji in ya zo ba, amma zuciyarka ka ɗamfar da wani, domin sai ka kare cikin damuwa in ka rataye zuciya ga wani makhluki da saboda ba a musulunta kamar da na faɗa, barin je in samu aiki ko kaza ka. Sannan ba a yi da yaudara, domin Allah shi san zuciyar bawa. Da fatan gane ko? Da can kai Kirista ne? To wace ɗariƙa ta Kiristanci kake yi? Wace mazhaba kake? Wace hanya kake? Wani sect kake? Catholic kake? Kai Catholic ne? To kaga Catholic su ne addinin da nake suka fi yawa a duniya, da ke da Papa Roma John Paul misali. An gane ko? Da suke ta gaya mutane ƙarya cewa Annabi Isa Allah ɗan Allah ne. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Bikin da aka ce an yi kwanan na Christmas, abin da suke cewa bikin ran da aka haifi Allah. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne, wanda bai tabbata ma kwata-kwata an haifi Annabi Isa ranar 25 ga watan Disamba ba. Ba a haife shi lokacin sanyi ba, lokacin zafi aka haife shi, da nassin Qur'ani kuwa. To amma haka suka rikita wa mutane suke bin su misali a dalilin koyarwa irin ta Bulus ko kuma Paul. Don haka a taƙaice na kawo wannan ne nuna maka ga yadda addini yake. Annabi Isa ya yi sujuda a cikin littafin Nehemiah a Bible. Bible ya ce a yanke hannun ɓarawo in ya sata a cikin littafin ainihin Matthew. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, sun faɗa a cikin John 3:16, wanda ba haka ba ne. Suna nan da yawa birjik, mun san su. Da haka yanzu ka faɗi kalmar shahada. Wani suna kake buƙata, ɗan uwa? Saboda da zaran an ganka an san musulmi ne. Yau ai ka ƙare, sunanka Sadiq. Ko kana son canji ne? Kana son a canza maka suna ne? Daga Sadiq, sunanka Sadiq. Ka san ma'anar Sadiq? Mai gaskiya. Sadiq wanda in yi ga gaskiya dirin zai kai gare ta. Tunda Allah ya baka musulunci, to ka dage. Yaro kake matashi, kana da shekaru, ana fata nan gaba insha Allah ta'ala. Mai yawa ka gamu da ƙalubale daga iyayenka da dangi, kar ka damu da wannan. Yanzu ka je ka yi wanka, a sa maka suna, an riga an sa maka. Inda sauran ƙarin bayani ku kawo shi ofis ya same ni bayan an ƙara khutba. Allah ya maka albarka. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan. Bayan Ubangiji mai rahama, Allah ya ce su ne waɗanda, ku yi lissafi, idan suna tafiya a bayan ƙasa suna tafiya ne haunan, cikin tawadu. Idan kana son ka kasance cikin ibadur Rahman, bayan Ubangiji mai rahama, kaga sai danganta ka zuwa ga shi mai rahama ne shi. To ka tafi a bayan ƙasa, kar ka jiji da kai, kar ka dinga baro ƙoƙo da toro ƙoƙo da ƙoboro boro da nuna isa da fankama, alhali ba kowa kake ba. Asalinka tsartuwan mani, cikinka akwai najasa, in ka mutu za ka zama na tsutsa, sai in abin da Allah ya kiyaye kawai. To girman kan me, isar me, fankaman me, wanda ungulu sai ta nuna maka alfarma sai ta tashi, kai ka tashi mana in ka isa. To me na fankama? Misali, akwai dabbar da kana ganin ta dabba ne, amma kusan tana da hazaƙa da ta fita ka. Misali, ka ɗauki misali gwano.
Da sauransu misali. So dan a nuna maka cewa Ubangiji ba a masa ƙoboro-boro da boro ƙoƙo, sai ce allazina yamshuna ala al-ardi haunan. Sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan mutanen banza suka gaya musu bakar magana, sukan ce ai haƙuri, ba dan kasawa ba, durƙusawa da ba gajiyawa ba ce. Suna da matsayi da bai kamata su yi sa'insa da jahili. Ai Allah ya kira su jahilai. Ai Imamu Ahmad ibn Hanbal a cikin kissarsa yana tafiya wata rana a birnin Bagadaza, sai wasu jahilai suka dinga surfa mai zagi. Almajirai suka ce, ya Imamu, rudda alaihim, ka ba su amsa. Sai ce, kaif kaifa rudda alaihim? Sai ce, ga yanda suke, ni kuma ga yanda nake. In ne musu raddi, nazaltu ila mustawahum, san zama ɗaya da su, ba zan ba su wannan damar ba. Ba ku ji faɗin Allah ba ne, wa idha khatabahumul hum jahilun, hal ana jahil? Kenan abu ne muhimmi mu sami irin wannan zuciya, danna zuciya, rashin tafarfasa, rashin tashin hankali. Sai na gaya masa ni mara kunya ne. Me riba ka in baka da kunya? Na nufin za ka ji mutum yana faɗin wannan magana, aini duk wanda ya min kara zan masa ko karare ne, me ya zafi haka misali. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. A cikin kisar Imam Shafi'i, wani masa zargi ce, Shafi'i kayi kaza. Yace in abin da kace na yi ya tabbata na yi, to Allah ya yafe min, in kuma ƙarya kai min, Allah ya yafe maka. An zauna lafiya. Amma banda mu, banda zamanin yau, sai magana court, sai court cases, lawyer zai ci kuɗi, sai rigima, sai litigation. Kamar muna zuciya ne misali. Annabi Isa ɗan Maryam a cikin tarihinsa haka shi ma wasu ka zage shi, ya ce Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku dukiya. Suka ce kai suna sai ce a ai kowa abin da ke hannunsa yake bayarwa, su tsiyacce anu suka bani, ni kuma arzikin ne. An zauna lafiya. Kai co, ina ma haka ni ma, ina ma haka nake, ina ma haka kake, ina ma haka muke. Da wallahi mun hannu da mala'iku saboda kirkinmu. Allah ka gyara halayenmu. Wannan ita ce sifa ta biyu. Na uku, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ibadur Rahman, sifofi ne guda 14, ka ji su da kyau. Kila kana da su, ina da su, kina da su, muna da su. In babu, Musa mara dan tafiya ta zo. Iqtarabatis sa'a wa shaqqa al-qamar, tafiya ta zo. Lahira ga ta nan ta tinkaro da ƙawanta da alkhairanta da ni'imominta kuma da azabarta. Duniya kuma ta tara tattara yanata yanata da kuma tsanta, za ta tafi. Zamanto cikin waccan mai tinkarowa, ba 'yar wannan mai rushewa mai tafiya. Dan uwa mai albarka, sifar mu'mini ta gaba, Allah ya ce su ne waɗanda yabituna li rabbihim sujjadan wa kalmar yabitun daga baituta ne. Baituta ay yastamirrun, kullun cikin ibada ne, suna sujuda, suna tsayuwar dare. Ba ana nufin cewa kar ka yi bacci ba, a'a, ma'ana ana gaya maka wata sifa ce. Ba sa wasa da sallah. Sallah biyar ɗin nan ba sa sakaci da ita, musamman cikin jam'i. Juma'a ba ka neman su ka rasa a cikin jam'i. Wannan na daga cikin sifofi da Allah ya ambata a nan, sifa ta uku ta ibadur Rahman. Sifa ta huɗu, wallazina yaquluna rabbana hab lana, yaquluna rabbana isrif anna azaba jahannama inna kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ibadur Rahman sunan da kullun kullun suna cewa ya Allah, ka kauda mana azabar jahannam, ya Allah, kar ka samu shiga jahannama. Allah ya kira wannan a matsayin sifa da yake so. Malamai suna cewa duk wanda ya nemi tsarin Allah daga shiga wuta ko har sau uku ne, ita ma takan ce Allah kar ka kawo min shi. Ab abin ya daɗi wallahi, Allah ba na son shi, wallahi ba ma son ki. To sai dai fa aikinka ne matsalar, aikina ne matsalar. Kana iya shekara 1000 kan in ma za ka rayu dubun kenan kana neman tsari gabarinta, amma aikinka na rusa abin da kake faɗi. Wallahi shine tsoron da nake ji wa kaina, kai ma ka ji ma kanka. Tauhidinka ya gyaru, mu'amalarka ta kyau.
Farji ka tsare, ido ka tsare, hannu ka kare gabarin kai shi zuwa ga inda ba abin da yake mallakan shi ba. Wa hakaza, wa hakaza, wa hakaza, dawalaika, dawalaika, dawalaika. Allah ka samu dace. Inna azabaha kana gharama, wannan sharhi ne, lalle azabar jahannama ya kasance gharama, kamar tara ne. Ita ko tara in ka ci sai ka biya. In aka jefo ta gabawa za ta lazimce shi. Sai sifa ta biyar, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. A wata qira wa lam yuqtiru, rawar Imam Warshi. Wannan ruwaya yaqturu, daga aktar yuqtiru iqtaran a waccan ruwaya. Ibadur Rahman, sifa ta biyar, su ne waɗanda in suka tashi yin kasafi a tufafin sawa, a abin hawa, a abinci, to wallahi ba sa israfi. An gane? Ba sa barna. Abinda kake buƙata na hular sawa, kila kana buƙatar hula kai 10 ne, amma kana da kai 100, ina za ka kai su? Misali, watakil mutum yana bukatan dududu motar hawa dai guda uku ta isa, to kana da guda 100 misali, in ma har akwai, ya za ka yi da su? Kai ka san waɗannan motocin dai ba zai yiwu a cikin motar a ce duk kana cikin kowanne ba, kenan ba mutum kake ba, ka zama aljan kenan misali. Tare da ya danganta kila ga irin yanayin mutum ne, la'alla a dalilin aiki da matsayi yasa yake mallakan da yawa, amma akwai abin da kai ka san eh abu kaza ya isa, ya wadatar. Na an gane ba. Na'am. طيب، ما كملت الخطبة بالعربية وقد نبهني إلى ذلك. أحسنتم. هذه صفات التي ينبغي أن نتشبث بها ونقوم عليها ونتحلى بها ونتخلى عن غيرها. صلوا وسلموا على محمد وآله وصحبه أجمعين. Godiya ta tabbata ga Allah sarkin baiwa mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To cikin ikon Allah na fara fassara Hausan a dalilin kutse ba kutse ba shigowar alkhairi na musuluntin dan uwa sai aka samu katsewa. To ƙa'ida mun yi ɓarayin farko da Larabci tare da Hanafiya na cewa ita huɗu ba ma da kowane yare a yi ta, ba sai Larabci. Muka ce a'a, mu sai mun koma zuwa ga asalin, mu ɗauko Arabiya ko ba komai mu raya harshen Annabi Muhammad, mu kuma ƙara cusa mu kanmu kishin koyon wannan yaren. Amma ba zai zama hikima ba kuma kai Larabci zalla, saƙon bai kai ga 'yan uwa da ke saurare ba. Allah ka samu dace. Sifofin bayan Allah, wato Ubangiji mai rahama kenan, na ambace su har zuwa guda huɗu. Sifa ta biyar, waɗanda in suka tashi ciyar da dukiyarsu ba sa barna. Har na ba da misali, kai ka san kalaci a gidanka in ka ba iyalanka misali naira 3,000 kaddara ta isa, sai ka ce ku je ku sayi na 10,000. Kuma ba wani lokaci ba ne na musamman, akwai lokaci na musamman sai ka shi ma 100,000 ai. Ana biki, an gayyaci baki, abu ne da ya danganta ga yanayi. A'a, ba wannan lokacin ba ne, kawai ka nuna isa ne a sayo na 20,000 a zubar da saura. Muna ɓanna da yawa da yawa. Mutum ya sayo abinci, an ci, an caccakala, sauran a zubar da shi. Dan uwa, akwai masu buƙatar rabin rabin abin da ka mallaka, ba su da shi. Kai baka talaucin hular da zaka sa, wani ba shi da ita. A wannan lokaci na hunturu akwai wanda suke kaduwa saboda sanyi. Kai kana da barguna masu kyau nagartattu irin yan bakin haramin nan na Makka, shi tsumma yake buƙata ya kare yawa, ba kuma damu da shi ba. Kuma kila dan uwanka ne na jini, zaka iya bashi, baka ji komai ba. Kuma kana da wuya na riguna ba sa kirguwa, kayan shi na cike da maho da wato faci-faci da yawa, kuma kaki kina da hijabai tuli tare ba ta da ɗaya, kin hana.
Wani mai hikima ya ce, yi ƙoƙari ka nemi addu'a daga bakin da yake ba naka ba. Aka ce kamar yaya? Ya ce lokacin da ka yi kyautatawa sai ce Allah ya saka maka. Wannan addu'a tana keta hijabi har ta je ga Ubangiji. Allah ya saka maka. Kaga wannan? Wani nagode. Kaga shigar da farin ciki. To irin wannan lokaci na ciyar da dukiya, madadin ka sai abu sama da buƙata, ka tuna masu buƙata ma. Buƙata ce biyu, kana buƙata, wata jama'a kuma na buƙata. To ka fifita buƙatar wani. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ka samu kasance haka. Saboda haka ibadur Rahman a sifa ta biyar ba sa banna. Sifa ta shida, walam yaqturu, ba sa kuma kankabu da riƙe hannu da rowa, an gane ko, da kuma ainihin wai hannun yan dambe a ja da hannu baya misali. Lalalala, ya zamanto abin da ake buƙata baka barna baka kuma rowa. Abinda zai ciwo a gidanka, na ba da misali, kaddara 3,000 ne, sai ka ba da 10,000 aka zubar da sauran, kaga barna ne, tunda ba lokaci ba ne na musamman. 2,000 kuma sai ka ba da 500. To ibadur Rahman ba su haka, ba su wuce iyaka, ba su ƙasa da iyaka. Allah ta tsagaw fil mizan, akwai mizani. Wannan ita ce sifa ta shida. Sifa ta bakwai, wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar. Aha, ibadur Rahman ba sa shirka sam. Shirka ba ta da hanya zuwa ga manhajinsu, saboda shirka ita ce mafi muni, mafi haɗarin abin da zai kasance. Wani bawan Allah ya tambaye ni shekarun jiyan nan lokacin da nake magana akan ka fito ma ka ce ina murna da Kirsimeti, cewa haramun ne, san baya halatta. Sai ya ce, to malam, mece ce fatawarka? Mutum ne yake sai da, ya ba da misali da kaji, yana sai da kaji ne, sai Kirista suka ce da shi, wani muna bukatan dakwale kamar guda ko 100 ko sama da haka. Ya suka gaya mai za mu yi bikin Kirsimeti. Ga fata malam, mece ce fatawa ana? Sana'a shi ce, aikin shi ne, ba ibada zai ba. Wai kamar yana matura ne in ce da shi babu komai kenan misali. Na ce ka ga tsaya, tambayar da kai ana ba da amsa, ana ba da amsa tambaya da tambaya. Barin tambaye ka, kaddara ga wata karuwa kilaki bakar ashana ƙona gari hasara haihuwa, tana da zaratan 'yan mata da take tallata su ga fasikai, a'udhu billah. Sai ta ce da shi wannan mai tallan dakwalen kajin, wane kawo min dakwale, zan yi wato ainihin baƙi na girma bai na kausai, abokan harka za su zo, na tanada musu 'yan mata, a'udhu billah, kawo kaji zan saya, zan baka riba. Na ce me za ka ce game da shi wannan mutumin ya saida mata waɗannan kaji da wannan manufa da bata ɓoye ba? Ya ce a'a malam, ai haram na ce. Haramun ne, haramun ne. To ina tabbatar maka wancan ɗin ya fi zama haram. Dalili, ai ita abin da za ta yi ai kaba'ira ne, kabira ne, zina tana cikin kaba'ira. To amma wancan shirka fa za su yi. Kuma Allah ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, a wani wuri a Bakara akbaru min al qatl. Fitina shirka ta fi hadari sama da kisan kai. Kaga da kisan kai da zina layin su ɗaya, suna cikin kaba'ira. Allah ce da ayi shirka da ni gara ayi kaba'ira. To in ma ya zama dole sai an zaba, wallahi gare ba waccan karuwa waɗannan dakwalen a biya ta ayi zinan. In ya zama dole fa nake cewa, ban sana mai zafi shi ko ba wuta ba. Saboda haka wancan abin da kake magana shirka kake kira. Kuma duk laifi Allah yana yafewa banda shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Dan mu ƙara gane hadari da sharri irin na shirka. Zai faɗi shehu kai mana agaji. Menene wannan? Ina ba da misali ne. Ka ɗauko ainihin wato wani ƙatoton ƙaho ka sa a ƙofar gida, wai maganin ɓarawo misali, ko a canfa bishiya, ko a canfa ainihin misali shuri, ko akwai wani baƙin aljani da dole sai an mai yanka, ko a canfa mujiya a ce mai ya ce.
Da sauransu. Na yi imani wannan jalli tun tuna an riga an wuce shi a dalilin karatun sunna. An riga an wuce wannan jalli din. Amma kar ka yi mamaki, akwai wanda suke a daƙile saboda ƙarancin karatu, watakila su suka janyo ma kansu rashin yin karatun a bisa dalili, sai suka ba Allah hujja a kansu saboda shakulatin ɓangaro da suka yi. Allah ka tsare mu. Sannan wala ba sa kisan kai. Ita ce sifa ta nawa kenan? Sifa ta ainihin wato takwas. Ibadur Rahman ba sa kisan kai. Bawan Allah mai rama ya kashe wani akan me zafi? Malamai suka ce law sabara alqatilu lamata almaqtul. Shi mai kisa da yayi haƙuri, shi ƙasashe da ya mutu in lokacin sa yayi, saboda kullu nafsin dha'iqatul maut. Amma tun da ka zamanto hannunka ya shigo, jini ya zuba, aka je lahira a dalilin aika aikanka, saboda wani ya tare maka hanyar samun mulki wai, ko riba wai, ko auren wata wai, ko kaza kaza wai wai, ina waiwaitawa, ka je lahira da jini, to ka je da masifa. A fatawar ɗan Abbas, duk wanda ya je lahira da kashe wani, ba shi ba fita daga jahannama. Ya kuma kafa hujja da aya mai lamba 93 a cikin Suratul Nisa, tare da sahabbai sun saba mai, amma ka san illar abu din. To ai ba ma kisa ba, akwai da zai iya lalata rayuwar wanda sihiri, kusan ya kashe shi ne, a je a raba shi da hankalin shi, ka kashe shi, ka kashe shi, ka lalata lafiyar jikin shi saboda ka isa don ya tare maka hanya. Me ya ci maka? Yi haƙuri mana. Wake raba duniyar? Wake ba da ita? Kuma aika aikan da kai na raba wanda duniya, kai zaka da wama ne? Afa in mitta fahumul khalidun. Allah ce ya manzo na, dan ka mutu za su dawama ne? To wai mai zafi ne? Wai nawa ta rage duniyar? Nawa? Dan dago dago akan ta za ka yi rigima har kashe wani? Tabballaka tir a tabbata gare ka. Wani kuma ya sa ka kai haka. Shi yasa a wannan gaba ku mai da hankali, matasa da 'yan siyasa ke wasa da ku. Ku cika gari da ƙwaya da ƙwacewa mutane ainihin wato ainihin waya, ku hana mutane sakat, kuna wasa adda akan titi. Mun bi kowa ya bi wanda na imani la'alla su 'yan siyasan ba su ce ma ku yi ba, to ma ba za su tsira ba, dan da ba za ku ake rawa misali da sai ku ce akul kaza banda mu neman ƙuri'a, ai ba hauka ba ne. To ku mai da hankali a ce an zidda rayuwar wani, ko ta hanyar sihiri ko ta hanyar kaza kaza. To ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana daga cikin sifofin ibadur Rahman, ba sa kisan kai, ba sa kashe rai, rai da Allah ce karata ba, allati harrama Allah illa bil haqq. Ashe kenan ana iya ɗaukar rai inda dalili. Ya kashe wani, sai a kashe shi inda dalili. Shi yasa masu yawan jeho mana tambayoyi a kar makalla, ina tuƙi ne wallahi sai wani mutum ya gito a ƙauye sai na kashe shi, sai na dake shi da mota. Mukan ce sai an kalli yanayin tukinka. Ba za ku ce mu ce da ku ku je ku yi azumi, sai an kalli yaya tukin naka yake. Kai ka san motar ka ba birki, ka sani, ka dinga ainihin zakuɗa ta tana tafiya, ka buge mutum, ka ce Allah ya yi, eh Allah ya yi, ka kaza kuma Allah ya kashe ka kai ma ito. Ɗaya kenan. Motar ka tana da ainihin malejin gudu, speedometer, duka duka 140 ne, motar zamani ce, kana zaburarta, kana tsikarinta, kana tafiya a ainihin maleji 230, ina zaka? Kuma duk gudunka a mota, in ka tsaya da minti 10 sai an da kai ko kwata dududu. To saurin me? Eh, saboda wakanal insanu ajula, dan adam. Saboda haka mukan ce kar ku gaya mana cewa ka buge mutum sai in ya tabbata ba ganganci kai ba. Amma in bincike ya tabbatar ganganci kai, kai ne sababin mutuwar, ba maganan azumi, kashe kashe ka zai, an-nafsu bin nafs. Ya kamata a tsare. Saboda haka ibadur Rahman sifar su ta ainihin takwas a wannan wuri, ba sa yin kisa sai da gaskiya. Ko mutumin da ya ridda ya bar musulunci, za a nemi tuban shi.
Shi ma nan iri biyu. Idan ya zamanto ya yi riddan nan wanda kuma ya nuna cewa a wallahi bai sani ba ne, bai sa ka yake ba, to ana ya karanta in ya tuba. Amma wanda ya taɓa darajar Annabi Muhammadu da zagi, wannan ba a karɓar tuban shi. Suka ce mai haƙƙin ya yafe, ya koma ga Allah, annabin rahama, a haɗu can imanin shi fitar da shi. Lamarin addini ba wasa ba ne. Allah ka samu kiyaye. Bayan Allah, sifa ta ainihin tara, wala yaznun, ba sa zina, ba sa zina. Zina ƙazanta ce, zina dauɗa ce, zina hatsari ce, zina fitina ce, zina ci baya ce, zina ƙasƙanci ne, zina shedanci ne, jahannamanci ce, jahimanci ce. Na kirki nagartacce baya sa tsiraici inda bai halatta gare shi ba. Me ya zafi kuwa? Yau kuma ga zamanin fitintunu iri-iri, ta hanyar kallo, ta hanyar saurare, ta hanyar tattaunawa, ballantana kuma kafofi na zamani da suke da yawa. Mun yi huɗu ba akan kafofi na jin Juma'a ta ƙarshe da ta gabata. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ido na zina, zina ido kallo, harshe na zina tattaunawa, hannu na zina tabawa. Sai suka ce abin da ke tabbatar da zina hakikatan shine haɗa farji da farji. Kuma a shari'ar Musulunci muna da abin da muke kira almasalih, benefit, a mataki guda uku. Akwai maslaha ta larura, ita kuma gida biyar ce. Akwai maslaha ta buƙata, akwai maslaha ta kwalliya kawai, shine daruriyat, hajiyat, kamaliyat ko tahsiniyat. To ka ɗauki na farko, larurori guda biyar. Musulunci na kare abu biyar: rai, hankali, tsatso, dukiya, addini. To kaga tsatso shine hana zina. Zina takan sa kwata-kwata ba za ka san ga ɗanka gaji kanka ba. Kuma duk inda mace ta kai da kyau da cancanta da aure, in aka ce da kai zina ce, sai ka ji kamar an zare maka laka, ba ka yi aurenta, saboda tunaninka jikokinka ba za su ce ina gidajen kakannin ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mai wala yaznun, ibadur Rahman ba sa zina. Ya Allah ka kare mu, ka kare matasanmu, 'yan matanmu da samarinmu. Na ambace su domin su suka fi fuskantar haɗari ɗin. Amma ya ce mutane uku Allah ba zai kalle su ba ran kiyama, ba zai magana da su ba. Suka ce tsoho mazinaci, kaga lalatacce ne, ana tsammani shekarun ma sun tafi, sha'awar ta mutu, amma da yake tsohon najadu ne, yana tsiyatako. To wannan ya mutu akan wannan, Allah ba zai kalle shi ba. Suka ce da matalauci mai girman kai, kaga wannan mahaukaci ne, ba shi da koko ba sai girman kai. Kaga bala'i goma da goma, ga talauci ga girman kai. Suka ce girman kai ana tsammani ga mai dukiya ne, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. To shi ba koko ba kuma ga girman kai. Sannan suka ce ainihin na uku, mai dukiya makareci, kare mai zakai, la'alla dan talauci ka je kai ƙarya, to kana da dukiyar misali. Muhallin shahid, tsoho mazinaci, Allah ka kare mu ka tsare mu gaba ɗaya. Wani mai hikima yana cewa tattabari ya fi mazinaci hankali. Tattabari in ka sauka ce shine mijin tattabara. Tattabari in ya gano ga mata sai identifying wannan matarsa ce, wallahi baya kuna wata. Malaman ilimin zoology sun gano wannan. In ga matar shi ya ce tattabari ya fi ka hankali ya kai mazinaci. La ilaha illallah. Sannan sifar ibadur Rahman ta 10, wallazina la yashhaduna zur, ba sa ba da shaidar zur. Sifa ta 10 kenan. Mecece shaidar zur? Abinda ba a yi baka ce an yi da kai. Har muna da labari akwai masu zuwa kotu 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 su tunkari masu rigima, litigant, ga yamin mecece matsalarka, zan rantse da Qur'ani, nawa zaka biya ni? Allahu akbar. Ya yadda ya sayar da lahirin saboda abin duniya da rahima ma'duda. Shaidar zur kenan. A kullum baka nan ka ce da ni akai, kamar ta ba harshen ka mana, kamar ta ba imanin ka mana, ko an matsa maka. Sabanin mutumin da za a kuntata mai abin da suke da ƙarƙashin kuntatawa, under duress, ya faɗa abin da ta wannan kuma daban ai. Amma kana da iko, kana da hankali, ka faɗi ƙarya, shaidar zur babu kyau. Allah ka tsare mu. Wa idza marru bil lagwi marru kirama, sifa ta 11. Ibadur Rahman in suka zo suka ga inda ake lagaw, sai su wuce cikin mutuntawa.
Menene lagaw? Mun yi khutuba akan ainihin sifofi guda bakwai cikin Suratul Mu'minun. Yace wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Ibadur Rahman suna kauda. Menene lagaw? Lagaw duk wata magana ya sassa. Ƙarya lagaw ce, gulma lagaw ce, kinibibi lagaw ne, munafinci lagaw ne, saba alƙawari. To ibadur Rahman suna kauda kai daga lagaw. La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. A aljanna ma an kore lagaw. Mutum ya tsaya na ta ja in ja akan jam'iyya kaza ita za ta ci. Yau menene abin ɗinka? Kai addu'a mana, in alkhairi ne Allah ya tabbatar, ba Allah kauda maka shi ba ka kare ba khalas. Ko dinga rigima wace ƙasa ce ta ɗauki kofi a gasan ƙwallo da aka yi a Qatar, ta kuma sai me? To nawa suka baka da suka ci kofi? Kana hawa da matsala a ƙasar ka misali. Mumini baya ɓata lokaci kan lagau, musamman masu majalisu a zauna ana a mai da hankali da irin abin da ake furtawa, sai zama matsala ga mutum. Allah ka tsare muka kare mu. Waɗannan ita ce sifa ainihin ta 11: wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha umyana. Sifa ta 12 kenan. Ibadur Rahman su ne waɗanda idan aka yi musu wa'azi ba sa barin wa'azin ya shiga ta nan ya fita ta can. Dole mumini sai karatu ya masa tasiri, ya ce a abu kaza ko ina yi, Allah na tuba, an wuce wurin. Abu kaza ba kirki ba ne, Allah na tuba. Domin Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. In dai mumini ne, dole faɗakarwa ta amfane shi, ya sani ko bai sani ba, saboda Allah ya ga zuciyar. Amma ka ce to menene, ina da sauran lokaci tukun, ina da ƙuruciya tukun, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah ka kare mu. Sifar muminai ta gaba ta 13: wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ibadur Rahman su ne waɗanda suke cewa ya Allah, daga matayenmu da kuma zurriyanmu, Allah ka yi mana baiwar sanyin idaniya. Mana ka roƙi Allah ya baka matar da in ka kalle ta hankalinka ya kwanta. Idan duniya ta sa ka gaba, damuwa ta fafaro ka, sai ka ce bari in je gida, ina da iyalin da kallonta kan sauka min da damuwa. Shine qurrata ayun. Kuma ba za ka samu irin wannan ba fa sai idan aure idan Allah aka gina shi. Yau ko akan yi aure don kuɗi ne, don kyawun fuska, saboda baban tawane ne. Na'am, ba inkarin dangin gida, amma kuɗi kake kallo ko misali. Ita ma saboda motan da ya zo da ita, saboda waya, saboda ya iya zaƙin baki rairai kamar miyar unguwa, in ji masu magana misali. Sai a ƙulla aure akan zance fiyo-fiyo, wadda ka aure ta kuma saboda gatanan nunan rana ce, nunan rana kyau ne ba kyau nagartacce ba misali. Hakikanin kyau, kyau wajen bin Allah. Laisal jamalu bi athwabin tuzayyinuna, innal jamala jamaluddin wal adabi. Yace hakikanin kyau ai ba riga bace da za mu sa, hakikanin kyau na cikin bin Allah. Saboda haka ya ko bayin Allah, waɗanda ainihin suke cewa ya Allah, daga matayenmu da kuma zurriyarmu, Allah Allah, wato kai mana baiwan sanyin idaniya. Za ka yi farin ciki a ce kana da 'ya'ya nagartattu, ana maraba da su, ana haba ko neman aure, a ce an zo neman auren su misali, ai za ka yi farin cikin wannan. Amma ce ai ɗa ya kaza, yana haura gidajen mutane, mai shaye-shaye ne, babu daɗi. Allah ka taimake mu wajen tarbiyya. Mun san ba za mu iya ba. Allah, Allah, taimakonka da agajinka, ka gyara 'ya'yanmu da su ma iyayen 'ya'yan gaba ɗaya. 'Yan uwa masu girma, sai sifar ibadur Rahman ta ƙarshe: wallazina yaquluna waja'alna lil muttaqina imama. Sifofi guda 14, ku lissafi da yawa. Ibadur Rahman su ne waɗanda kullum sukan ce ya Allah, ka sa mu zamanto jagorori ga mutanen kirki. Kalmar imam, imam, imam a ƙur'ani takan zo a ma'ana guda biyar. Takan zo a matsayin jagora, misali a wannan wuri. Imam takan zo a ƙur'ani amma tana nufin Allahul Mahfuz. Wa kullu shay'in ahsana fi imamin mubin. Lawhul Mahfuz ake nufi. Imam kan zo a ƙur'ani ana nufin at-Taura. Wa min qabli kitabu Musa imaman wa rahma. Imam kan zo a ƙur'ani ana nufin littafi, record na aiki ran lahira.
Yawma nad'u kulla unasin bi imami, ay bi kitabi amalihim kenan. Imam kan zo a Qur'ani ana nufin kuma hanyar da mutanen Annabi Lut da mutanen Shu'aibu suka rayu. Wa innahuma labi imamin mubin, ai ku mutanen Makka, ai kuna bin hanyar su, unguwarsu, bi imamin, ai fi tariqin wadih. Wannan muhimmi ne ga mai neman ilimin tafsiri ya san kowace kalma ga inda zai kai ta. Yan uwa masu daraja, masu albarka, tsokaci na akan wani abu ne da muka gani shekaran jiya ko jiya ne a ainihin intanet, wai ga giya, giya ne ake ba ainihin saniya. La'alla wasu muka sun gani. Sai ga wani yaro matashi ɗan jihar Katsina, kamar da ya ce yana Hausa raɗau, amma ga kwalaben giya, ya buɗe kwalaben giya yana dilalawa a cikin ainihin bokiti. Sai aka ce sai ce ai suna ba shanu ne. Kuma aka nuna ga saniyar an ba tana kwankwaɗar giya. To me yasa na kawo wannan? Eh, abin da yana da ban tsoro, domin giya dai kun san matsayinta, Kun san haɗarinta. To amma an kai wani jallin da wai sai yaro yake ce idan aka ba su giyan cikin su kan buɗe, kuma sukan ci su yi buka buka. To wani sai ce a tunda abin haka ne, ni ma bari in jarraba. Kaga musulmi ne. Dole hukuma ki taka ma wannan ainihin birki. A ƙasar musulmi aka yi, inda can ne wurin su misali, bayan da muka iya a hana su. Karka ce ina da yancin abu, lalala, baka da yanci kai abin da kake buƙata in akwai dattawa da ka'ida da zamantakewa da kiyaye rayuwa. Shaidan ba shi da kyau, wani sai zamanto hanya. Gashi kuma nuna ainihin sani tana sha, tana shan giyar. Sai wani tambayin, to malam, yanzu misali wannan ainihin saniya a ci namanta? Na ce to wannan wata matsala ce kuma in mun zo karatu na keke da keke kwaji fatawa din. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama salli wa ali innaka majid. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali da rayuwa nagartacciya. Allah ka tsaro da dukkanin sabo ya rabbal alamin. Ya Allah, zaɓin da za a yi bana, Allah ka sa a yi salin ali, ka tabbatar da alkhairi, ka kare fita rabbal alamin. Arzikin ƙasar mu Allah ka maida mana shi da ya kamata, ka ba mu haɗin kai akan daidai. Marasa lafiya Allah ka tada kafaɗinsu, waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah da imani Allah ka ji kansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa.